Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Muleka Kudu, wanda MU Hausa TV Abuja tare da Sirrin Kasuwa TV Abuja ke gabatar muku da shi. Wanda ni Hafsat Faruk za ku kasance da ni a cikin wannan shirin, tare da kuma abokiyar aiki na, wato Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin yana tattaunawa tare da mashahuran mutane wanda sunansu ya yi shura a duniya, da ma manyan 'yan kasuwa wanda masu sana'ar gwangwan, fawa, fatauci, gwari da dai sauran masu sana'a a duniya. Wannan shiri namu ya samu nasarar shigowa wannan gari mai albarka da ke jihar Rivers State, wato Port Harcourt, inda muka samu nasarar tattaunawa da Ranka da masu kallo da sauraro za su ji cikakken sunanka.
Sunana Steven Luka Dawas.
Takaitaccen tarihin ka da ma dai aka samu kanka a wannan harka.
Ni na nan ne na tashi, ni mutumin Plateau ne, na tashi a Jos. So na zo garin nan da yayana yana zama a garin nan, yana business, shi dealer ne na doya and kuma so da na gama makaranta sai na tashi na zo garin nan nima, sai na fara zama tare da shi. Muna nan sai na zo na fara nawa na yi, wanda na samu cin gaba sosai a ta rayuwana da abokanai da family da wasu abubuwa nan da samu cin gaba sosai a zamana a garin nan. Though akwai challenges, but duk abin da mutum zai yi, idan ka kaskantar da kanka, ka yi haƙuri, ka zama mai haƙuri, za ka samu ɗaukaka. Ni dai na gode ma Allah saboda gaskiya a zamana a garin nan, shirin abubuwan dai wanda matsala abubuwa dai Allah ya kiyaye ni. To bai da sauƙi ba. Wani lokaci ka samu kanka akan wasu matsaloli da wasu abubuwa, amma mutum ya jimre zai wuce wannan wurin. Ni na gode ma Allah sosai. Ina business na, ina yi business na doya a nan kasuwan doya, ni dealer ne. Kasuwan doyan nan na Creek Road gaba ɗaya ni sananne ne, ni member ne sosai a nan. So na gode wa Allah.
Ranka ya daɗe, ko akwai wata ƙungiya da kuke da ita?
Eh, akwai ƙungiya na Northern, 'yan Arewa musamman, wanda muna nan ana kula da juna. In akwai matsala wani abu, sai ka zo shugaba, sai ka zo wurin ƙungiya ka gaya. Amma wani abu muna kula da kanmu 'yan Arewa a nan, duk abin da ana yi ana iya haɗuwa a duba me sai a yi, musamman 'yan Arewa gaba ɗaya.
Me za ka ce game da wannan ƙungiya?
Wannan ƙungiyar tana da kyau sosai saboda gaskiya akwai wasu ana samu aikin gwamnati, ana samu aiki ta wannan abun, kuma kasuwanci wani lokaci gwamnati ta siya kaya a gurinmu. Ta yi abubuwa sosai, muna da kai wasu ma kamar suna samu, kamar wasu suna zuwan, kamar wasu suna zuwan Jerusalem through wannan, wasu suna zuwan Makka ma through wannan, duka through wannan ƙungiyar ana samu cin gaba sosai a ciki.
To a kan kanka wane ci gaba ka samu da fara wannan kasuwancin kawo yanzu?
Eh, yanzu ni dai da kula da ni, yanzu zan iya ina kula da kaina, ina kula da 'yan uwana, iyayena ma ina kula da su, ina taimaka musu. Ina yi abu kuma in Allah ya yarda nan da kwana 2 ina ƙoƙari na register business na, ina yin shi. So na samu cin gaba sosai wanda ina ƙoƙarin gan daga nan kuma zan expand har in yi wasu abubuwa daban daban.
Ranka ya daɗe, me ya fi kawo muku barazana ko koma baya a fataucin doya?
Eh, doya lokaci gaskiya akwai matsala ta wurin yanayin masu zuwa da kaya. Wani lokaci kayan motocin da suna ɗiba mana kaya muna ɗan samun matsala da su saboda gaskiya a hanya dai gaskiya akwai 'yan iska wanda musamman suna fita su tare hanya, suna karɓa kuɗi a wurin direbobi da masu kaya a hanya, yana sa expenses yana yawa. Wani lokaci ma ana cin mutuncin mutane 'yan Arewa, wanda gaskiya abun yana ɗaga mana hankali, ba mu so hakan ba. Saboda hanyar gwamnati mutum zai fita tare kawai ya ce sai an ba su kuɗi. To wannan abun gaskiya yana ɗaga mana hankali sosai.
Ko kana da wani kira ga mahukunta?
Ga ban ji ba?
Ko kana da wani kira ga mahukunta kamar shuwagabanni ko kuma masu
Eh, gaskiya da gwamnati za ta iya ta duba wannan abun, za mu ji daɗi sosai, saboda 'yan iskan nan sai ki gansu suna siye, wani lokaci suna ɓata motoci, wani lokaci suna iya su jima masu mutane ma, don musamman sun ce ba su bayarwa kuma sai kuɗin ya kasa, sai ki gan sun abun nan. Amma abun da yana ban mamaki, wani lokaci za ki gan hukuma suna nan kusa da su, to kuma ba a ce wani abu ba. Abun gaba gaskiya ni abun ban ji daɗin ta ba. Hukuma za ka gan suna nan kusa da su amma su hana su ko su ɗauki mataki, su ji tsoron hukuma babu. To mun na kasa gane wannan abun. Idan gwamnati za ta iya duba wannan abun, gaskiya za mu ji daɗi sosai.
Ranka ya daɗe, ga shi kai dai kana fataucin doya. Shin kana shigo da ita ne ko kuma a'a kuna turawa a shigo muku da ita ne ku zo ku kasa?
Eh, ok, mu dai yanzu ni dila ne a kasuwan doya a nan. Ni dila ne, sana'a na ana kawo mana, muna kawo, mutane suna kawo doya musamman a tireloli da yawa, sai mu sauke shi. Eh, ina da sunan kamfani na, eh. Ok.
Sannan iya nan Rivers State kuke dealing da kwastomomi ko kuwa?
Eh, a nan Rivers State ne musamman wanda mun based on, kuma can arewa daga Taraba, Plateau duk.
Abin da nake nufi, idan wani yana sha'awar mu'amala da ku ta fannin siye ko siyarwa, shin lallai sai a iya Rivers State?
Eh. A'a, babu, babu ba, babu, ko ina mu, ko ina muna supply. Eh, sunan kamfani na shine Dawas Integrated Services and Luka Dawas Integrated Services, and kuma na yin harkar nan na doya, na based on doya, but wani lokaci muna ba da wake ma da wani abu kamar yan supply company a nan muna supply masu wake har shinkafa da kuma wani lokaci kayan wasu hatsi dai sai muna iya ba su. Amma doya ne musamman wanda na based on a doya. Ko trailer nawa ne ina yin shi. Ko ina trailer doya na zan iya tura ma mutum in mutum yana buƙata. Sunana Steven Luka Dawas. Number na shine 08066363743. Address na shine Creek Yamzan.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da
Steven Luka Dawas.
Ɗaya daga cikin manyan dilolin masu hada-hadar harkar roba doya a wannan gari mai albarka, wato Rivers State, Port Harcourt. Ranka ya daɗe, mun gode.
Na gode sosai.